Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, zazzafan saƙon shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani zuwa ga mutanen ƙasar Nijar, kamar yadda a yanzu haka ya bayyana cewa kafin ya wa Bazoum juyin mulki sai da ya gargaɗe shi akan wasu abubuwan da suke faruwa, amma bai ji ba, kamar yadda a yanzu haka an yi hira da shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Abdurrahman Tchiani. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakkiyar hirar, ku saurara ku ji abin da ya bayyana a dangane da gargaɗar Bazoum ɗin da ya yi kafin ya mai juyin mulki. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, a karon farko shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa sai da ya gargaɗi shugaban ƙasar Nijar na baya wato Bazoum akan wasu abubuwan kafin ya mai juyin mulki, inda ya bayyana cewa kafin ya mai juyin mulkin sai da ya gargaɗe shi, ba haka kawai ya mai juyin mulkin ba. Kamar yadda yanzu haka mai sauraro wasu da yawa suna jin daɗin kalaman Abdurrahman Tchiani wanda yake fitowa yake yi ga tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Bazoum. Duba da irin a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa mulkin sojoji ya fi na farar hula sakamakon ganin yadda yake kawo musu ci gaba a ƙasar Nijar ɗin. Kamar yadda ka sani mai sauraro, a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa babban burinsu shine a dawo da Bazoum kan kujerarsa, amma kuma sai dai shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani na yanzu ya fito ya yi wani zazzafan jawabi a kan Bazoum ɗin. Kamar yadda a yanzu haka ga cikakken jawabin nasa, ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji abin da ya bayyana sakamakon ra'ayin mutane da suke ta turowa a yanzu haka. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.
Bazoum Mohamed écartan shi ina gadin ka, Allah ya cani namijin duniya na ya yi haƙuri, Allah ya saka mai da alheri. Wallahi ina gar presidential kai gaba da ni ta kwana 3 baka ganni ba, wallahi ran sai na ma juyin mulki. Kwana 3 in kai baka ganni ba, ran nan sai na ma juyin mulki. Tsakanin Bazoum Mohamed da Tchiani shi sa jiya ya yi wata 8. Kun san da matsalar nan. Duk rashin gaskiyar da Bazoum Mohamed yake ta yi, duk wani portal mai sa ni ƙasar ga suna da labari. Ba ka zuwa ɗan ta'adda da bindiga suna neman ka shi kashe ka, ka kamo shi a ce a kashi presidence, an kashi presidence a bashi kuɗi shi ta daga amsar ke horon shi a hidda shi ta wani wuri. Wata magana haka nan. Kuma kuna ɗaukar mutane ba su san komi ba. Tani inda bai yi kudetan gaba, ce sont les autres officiers à surtout daga cikin caserne, wallahi su kama Niger, su kama président Sani. Dole kuma sai a yi kudetan nan. Babu wani makawa. To, Tani ba wani abu na ce ba, ce mu Bazoum Mohamed na yi wani ka gyara. So za an gani kana tura ni ka ce min in ce in sun kamo mutane 'yan ta'adda su kawo su nan presidency. Ba su haka nan da yake musu. Kuma kai ma ba girman ka na ba. Yanzu akan haka nan na, wadda ai an kama ai dernier limogeage da Bazoum Mohamed ya yi ta hidda Generola saboda an kashe 'yan ta'addan da ya so ba. Ambassadeur Sylvain Itté kin ga ya taso shi na menacer shi, ya ce maza maza duk shi hidda su. Kai tsaye duk sai da Bazoum Mohamed cikin Conseil des ministres 2 semaines kafin coup d'État. Duk sai da hidda soza nan daga poste cikin responsabilité kin su. Kuma wane ne Sylvain Itté, ambassadeur?
Ya ce mishi maza maza shi sake su. Babu mai labari. Ga Tani na za a. Paske dole dole shi ma sai ya canje shi, paske tun lokacin da Bazoum Tchiani ya buɗe baki cin Bazoum Mohamed wani ba a kamo ɗan ta'adda a kawo shi présidence. Ko wani labari ka so ka ji daga gare shi, a travers service de renseignement généraux kana iya samun cikakken labari, turo mutane su zo su ga su musu tambayoyi, amma a kawo nan présidence risque ne.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan jawabin daga bakin shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani, na san cewa ka ji irin abubuwan da ya bayyana sakamakon juyin mulkin da ya wa Bazoum, kamar yadda ya bayyana cewa sai da ya gargaɗe shi kafin ya mai juyin mulkin, inda yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna ganin cewa Abdurrahman Tchiani shugaban ƙasa ne na gari, haka zalika mai tausayin talakawa ba kamar Bazoum ba. Sai dai kuma su ma wasu da yawa sun bayyana cewa Bazoum ɗin shugaban ƙasa ne na gari mai tausayin talakawa, amma wasu da yawa a yanzu haka babban burinsu shine Abdurrahman Tchiani ya yi ritaya ya sauka daga kan kujerar ya ba wa Bazoum ya ci gaba da mulkinsa. A yanzu haka kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton? Kai ma kana fatan Abdurrahman Tchiani ya sauka ya ba wa Bazoum ko kuma ba ka fata? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mun gode.